Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Ga labaran duniya daga gidan talabijin na SVTV, amma da farko ga kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara ya samu lambar yabo na gwamnan da ya fi kowane ƙwazo a fannin yaƙi da ta'addanci. Haka ma za ku ji cewa Shugaba Buhari ya yi Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai a makarantar sakandare ta garin Kankara. Manyan hafsan soji kimanin mutum 20 ne gwaji ya nuna cewa suna ɗauke da ƙwayar cutar annobar corona. A labaranmu na kasuwanci da masana'antu kuwa, za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta soma aikin gina gidaje 300,000. Haka ma a labaranmu na wasanni za ku ji cewa Cristiano Ronaldo ya saka ƙwallaye biyu a raga a wasanni 100 da ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. A labaranmu na ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa hukumar kula da zaɓen shugaban ƙasar Amurka ta ba da tabbacin Biden a matsayin wanda ya lashe zaɓen, ganin yadda Trump ya ƙi amincewa da zaɓen. Yanzu kuma ga labarun bi da bi wanda ni naku Nura Ibrahim Dosara zan karanto muku. Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun ya sake samun lambar yabo na gwamnan da ya fi kowane ƙwazo a shekarar 2020 a fagen yaƙi da ta'addanci da kuma ayyukan jin ƙan al'umma daga hannun wata mujalla da ake bugawa a mako-mako mai suna Access Magazine a birnin Lagos. Mataimaki na musamman a fannin watsa labarai na gwamnan jihar Zamfara, Malam Zailani Baffa ne ya karɓi wannan lambar yabon a madadin gwamnan a wani biki da aka gudanar a ɗakin taro na cibiyar kasuwanci da saka hannun jari da ke unguwar Alausa ta Ikeja a jihar. Haka ma an karrama gwamnan jihar Legas, Mr. Babajide Olusola Sanwo-Olu, da Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya IGP Muhammad Adamu da sauran 'yan ƙasar nan da suka nuna bajinta a fannoni daban-daban na rayuwa. Rahama Ibrahim Dosara na ɗauke da ƙarashen wannan rahoto.
A jawabinsa na godiya, Gwamna Bello Matawalle ya yi kira da a haɗa kai wajen fuskantar ƙalubalen taɓarɓarewar harkokin tsaro a ƙasar nan, musamman a yankin Arewa. Ya kuma yi kira ga shugabannin al'umma na kowane mataki da su daina zargin juna tare da haɗa kai domin ganin an shawo kan wannan matsala. Ya yi nuni da cewar harkar tsaro lamari ne da ya shafi kowa da kowa, kuma yana buƙatar haɗin kan al'umma domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a dukkanin faɗin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa ya kamata gwamnatoci a kowane mataki su kula da matasa ta hanyar samar musu da hanyoyin da za su bi domin dogaro da kawunansu, kamar samar musu da ayyukan yi, sana'o'i da kasuwanci. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta samu wannan nasarar ne ta hanyoyin samarwa matasa tallafin da za su yi dogaro da kansu, waɗanda za su taimaka wajen rage musu zaman banza a jihar. A lokacin da yake miƙa kyautar ga Gwamna Bello Matawalle, Mr. Dada Dele ya ce mujallar Access ta gabatar da wannan lambar yabo ga gwamnan ne a bisa la'akari da nasarorin da ya samu a fannin samar da tsaro a jihar. Ganin yadda matsalar rashin tsaro ta daɗe tana addabar jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. Rahoton kenan, Rahama Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Makarantar sakandaren mata ta rundunar sojin Najeriya da ke garin Gusau ta yi bikin yaye wasu ɗalibanta a ranar Asabar da ta gabata a harabar makarantar. Ɗaliban da aka yaye sun haɗa da wasu 33 na ajin ƙarshe na kammala makarantar da kuma wasu 54 na ajin ƙarshe na ƙaramar makarantar sakandare. Ɗaliban sun gudanar da faretin ƙayatarwa a cikin shirye-shiryen bukukuwan na yaye su, inda ɗaya daga cikinsu mai suna ɗaliba Maryam Ibrahim Dosara ta jagoranci wannan faretin.
Ladies and gentlemen, a round of applause for this left and right turn. Can we give a round of applause for the passing out girls?
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai wata makarantar sakandare ta gwamnatin jihar Katsina da ke garin Kankara, sannan sun kuma yi awon gaba da ɗalibai da dama a makarantar. Shugaba Buhari ya umarci hukumomin tsaro da su tabbatar da sun zaƙulo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki Tare da ceto waɗannan yara. Ya kuma umarci hukumar gudanarwa ta makarantar da ta gudanar da ƙidayar ɗaliban da ke makarantar, bayan da wasu daga cikin ɗaliban suka gudu ta hanyar tsallaka katangar da ke zagaye da wannan makarantar a lokacin da 'yan bindigar suka fara harbe-harbe a cikin makarantar. Wakilinmu Shehu Magaji na da ci gaban wannan labarin.
A sanadiyar wannan hari, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ba da umarnin rufe dukkan makarantun kwana a duk faɗin jihar. Gwamnan ya bayar da wannan umarni ne a lokacin da ya kai ziyara a sakandaren kimiyya ta gwamnatin jihar da ke garin Kankara a ranar Juma'ar da ta gabata. A wata mai kama da haka, ministan harkokin tsaro na ƙasa Manjo Janar Bashir Magashi mai ritaya ya bayar da tabbacin cewa za a ceto dukkan yaran da aka yi awon gaba da su a wannan makarantar. Ministan ya bayar da wannan tabbaci ne a lokacin da ya jagoranci wata tawaga daga gwamnatin tarayya, wadda ta hada da shugabannin hukumomin tsaro na ƙasar nan, domin nuna alhininsu ga iyaye da malaman waɗannan yara da kuma gwamnatin jihar Katsina. Shehu Magaji, labaran SVTV.
Rundunar sojin Najeriya ta bayar da sanarwar nasarar daƙile wani hari na mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda da aka fi sani da suna Boko Haram a garin Askira Uba a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabacin ƙasar nan. Mataimakin daraktan yada labarai na runduna ta bakwai ta sojin Najeriya da ke Maiduguri, Kanal Ado Isa, ya tabbatar da aukuwar wannan lamari a wani jawabi da ya gabatar wa manema labarai a ranar Lahadin da ta gabata. Isa ya ce maharan sun tunkari garin ne daga ɓangarori daban-daban cikin motoci masu ɗauke da manyan bindigogi kimanin guda 15. Amman sai dai sojin rundunar yaƙi ta musamman ta 28 a ƙarƙashin shirin yaƙi da ta'addanci na Operation Lafiya Dole sun yi nasarar tarwatsa su tare da hallaka da dama daga cikinsu da kuma ƙwace makamai da sauran kayayyakin yaƙi. Rundunar sojin ta bayyana cewa jami'inta guda ɗaya ya riga mu gidan gaskiya, sannan kuma wasu daga ciki sun samu raunuka a sakamakon wannan harin. Jam'iyyar PDP reshen jihar Lagos ta aika da saƙon fatar samun sauƙi ga gwamnan jihar Mr. Babajide Sanwo-Olu, wanda gwaji ya tabbatar yana ɗauke da cutar corona. Sakataren watsa labarai na jam'iyyar Mr. Taofiq Gani ne ya bayyana hakan a wani jawabi da ya gabatar a ranar Lahadin da ta gabata. Yana mai cewar suna fatar gwamnan ya samu sauƙi cikin lokaci ƙanƙani, domin al'ummar jihar na buƙatar ayyukan da gwamnatinsa take aiwatarwa. Ya ƙara da cewa jam'iyyar PDP na buƙatar irin wannan gwamna mai hazaƙa domin samar da ayyukan ci gaba a fannoni daban-daban na rayuwar al'ummar jihar. Mr. Gani ya ce samun sauƙin gwamnan abu ne wanda duk wani mai kishin jihar zai buƙata. Ana ci gaba da takaddama a kan mutuwar Janar Olubunmi Irefin, wanda shine babban kwamandan runduna ta shida ta sojin Najeriya a birnin Fatakwal da ke jihar Rivers, wanda kuma ɗan asalin jihar Kogi ne. 'Yan uwansa da ke Ayetoro Bede ta jihar Kogi sun yi watsi da bayanin da hukumar soji ta yi na cewar ɗan uwansu Janar Olubunmi Irefin ya mutu ne a sanadiyar kamuwa da cutar corona, wanda ba haka abin yake ba, kuma sun sha alwashin binciken musabbabin rasuwar tasa. Bayanin nasu na kunshe ne a cikin wata takarda da majalisar sarakuna da kuma ƙungiyar ci gaban garin wadda Chief AA Aminu ya saka wa hannu a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Malam Aminu ya ƙara da cewar ya ba da wannan bayani ne a madadin sarkin garin na Ayetoro, Mai Martaba DS Ehindero, da ƙungiyar ci gaban 'yan garin da kuma majalisar sarakunan garin. Sai dai Sanata Dino Melaye, wanda ɗan asalin jihar Kogi ne, ya ba da tabbacin wannan bayani a lokacin da aka tuntuɓe shi. Hukumomin soji dai sun sanar da mutuwar Irefin a ranar 10 ga watan Disamba ta shekarar 2020 a sakamakon kamuwa da cutar COVID-19. Rahotanni sun bayyana cewa kimanin manyan hafsan soji 20 ne gwaji ya nuna suna ɗauke da ƙwayar cutar corona a jikinsu, sati ɗaya bayan babban hafsan runduna ta shida ta sojin Najeriya da ke birnin Fatakwal na jihar Rivers, Manjo Janaral Irefin, Ya rasa rayuwarsa a sakamakon kamuwa da wannan cuta. Dukkan waɗanda aka samu ɗauke da cutar ana tsammanin sun samu ganawa ne da mamacin a lokacin wani taro na shekarar 2020 da ya gudana, wanda babban hafsan mayaƙan ƙasa na rundunar sojin Najeriya ke gudanarwa a kowace shekara a birnin Abuja. An dakatar da wannan taro bayan mutuwar Janar Erefin, kuma an umarci dukkan waɗanda suka halarci wannan taron, wanda ya haɗa da ministan tsaro Manjo Janar Bashir Magashi mai ritaya da babban hafsan mayaƙan ƙasa Laftanar Janar Tukur Buratai da kuma manyan kwamandodin rundunonin soji na ƙasar nan da su killace kansu domin hana yaɗuwar wannan cutar a dukkanin faɗin ƙasar nan. Wakilinmu Lawal Ismaila Galadima na da ci gaban wannan rahoto.
A bisa la'akari da wannan umarni ne babban hafsan mayaƙan ƙasa Laftanar Janar Tukur Buratai bai samu halartar bikin auren ɗansa ba wanda aka gudanar a ranar Juma'ar da ta gabata a birnin Abuja. Manema labarai dai sun samu labarin cewa wasu daga cikin manyan hafsoshin sojin suna karɓar kulawa a cibiyar killace masu ɗauke da cutar corona ta asibitin horaswa ta Jami'ar Abuja da ke garin Gwagwalada. Sauran waɗanda ke ɗauke da cutar suna samun kulawa a cibiyoyi daban-daban na yankin babban birnin tarayya. Kuma wannan al'amari ya haifar da fargaba a tsakanin sauran manyan jami'an soji da har yanzu ba a yi gwaji a kansu ba. Haka kuma sakataren gwamnatin tarayya Mr. Boss Mustapha ya killace kansa bayan gwaji ya nuna wasu daga cikin iyalan gidansa na ɗauke da cutar. Mr. Boss Mustapha, wanda kuma shine shugaban kwamitin shugaban kasa na musamman akan yaƙi da annobar corona, ya bayyana haka ne a cikin wata takardar jawabi da ya gabatarwa manema labarai. Cibiyar yaƙi da cututtuka ta ƙasa NCDC ta tabbatar da samun ƙarin mutane 418 da ke ɗauke da cutar a faɗin ƙasar nan. Adadin da ya kawo jimlar masu ɗauke da cutar zuwa mutane 73,175, inda 66,090 daga cikinsu sun samu waraka, kuma mutane 1,197 sun riga mu gidan gaskiya. Rahoton kenan daga Lawal Ismail Galadima, gidan talabijin na Standard Voice da ke birnin Gusau.
Yanzu kuma ku dakace mu domin amsar wannan saƙon. To madalla, jama'a masu kallon mu, kada a sha'afa, labaran na zo muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Standard Voice da ke nan birnin Gusau. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Jami'an hukumar 'yan sanda a jihar Delta sun cafke shugaban karamar hukumar mulki ta Fatani, Mr. Ferris Omon, akan tuhumarsa da laifin lalata wasu kadarori mallakar kwamishinan makamashi na jihar, Mr. Basil Ganagana. Ana tuhumar Mr. Omon da lalata motoci da kuma ƙofar shiga harabar gidan Mr. Basil Ganagana, tare da raunata wani direba wanda ke aiki ƙarƙashin wannan kwamishinan a garin Asaba, babban birnin jihar Delta. Al'amarin ya tayar da hankalin al'ummar da ke zaune a unguwar, amma sai dai jami'an 'yan sanda sun yi nasarar kwantar da hankalin jama'a. Jami'an 'yan sandan sun cafke Mr. Omon bayan ya kutsa kai cikin gidan kwamishinan makamashin a cikin wata mota ƙirar Lexus a ranar Lahadin da ta gabata. Yanzu kuma zan sada ku da Hauwa Muhammad domin karanto muku labaran kasuwanci da masana'antu.
Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran kasuwanci da masana'antu. Gwamnatin tarayya za ta fara aikin gina gidaje har kimanin 300,000 a duk faɗin ƙasar nan. Bayanin haka ya fito ne daga bakin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin yaɗa labarai, Mr. Laolu Akande, inda ya bayyana cewa gwamnati ta shirya tsaf domin fara aikin gina gidaje 300,000 ga 'yan ƙasar nan. Ya ƙara da cewa shirin gina gidaje na ƙarƙashin kulawar tsarin tabbatar da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa na gwamnatin tarayya. Haka kuma bayanai sun tabbatar da cewa akwai jihohi kimanin 20 da suka nuna buƙatar su akan waɗannan gidaje da za a soma ginawa, waɗanda za su kama akan kuɗi naira miliyan 2 kowannensu. A wannan sati ne dai ake sa ran buɗe shafin yanar gizo ga waɗanda ke da buƙatar amfana da shirin domin su bayyana sha'awarsu ta shiga cikin shirin.
Mr. Akande ya ce gwamnatin tarayya haɗi da na jihohi sun nuna jin daɗin su da kuma ba da goyon baya ga wannan shiri, sannan za su ba da filaye na musamman da za a fara aiwatar da aikin. Za kuma a yi ƙoƙarin ganin an ba da gidaje akan naira miliyan 1.800 zuwa naira miliyan 2. Har ila yau, Mr. Akande ya bayyana sunayen jihohin da suka nuna ra'ayinsu game da wannan shiri, waɗanda suka haɗa da jihohin Osun, Ogun, Enugu, Delta, Bauchi, Kebbi, Plateau da kuma babban birnin tarayya Abuja. Ana sa ran sauran jihohi kamar Abia, Anambra, Ebonyi, Imo, Cross River, Sokoto, Kaduna, Katsina, Borno da Yobe su bi jerin takwarorinsu. Ƙarshen labaran kasuwanci da masana'antu kenan. Hauwa Muhammad ke cewa mu jima lafiya.
Yanzu kuma ga Nazifi Abubakar Zaki ɗauke da labaran wasanni.
Malam Nura, barka da ƙoƙari da sada ni da masu kallonmu, inda zan shige da su a cikin dandalin labarun wasanni na gidan talabijin na Standard Voice. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ke Italiya, Cristiano Ronaldo ya saka ƙwallaye biyu a raga a wasu bugun daga kai sai mai tsaron gida har kashi biyu a wasarsa ta 100 da ya buga wa ƙungiyar tun lokacin da ya baro ƙungiyar Real Madrid ta Espanya zuwa Juventus. Dan wasan Juventus Paul Dybala ne ya saka ƙwallonsa ta farko a raga a cikin mintuna na 57 kafin Ronaldo ya saka ƙwallaye biyu a kusan ƙarshen karawar. A yanzu dai Ronaldo na da ƙwallaye 10, daidai da na ɗan wasan ƙungiyar AC Milan wanda ake kira da Zlatan Ibrahimovic, kuma su ne ke jan ragamar 'yan wasar da suka saka ƙwallaye mafi yawa a gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da takwararta ta Napoli na bayan ƙungiyar AC Milan da maki 3 kafin karawarta da ƙungiyar Parma a ranar Lahadin da ta gabata. Labarun wasannin kenan. Nazifi Abubakar Zaki, mu kasance a wani lokaci na gaba.
To a gaida Nazifi Abubakar, yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. A ranar Litinin ɗin da ta gabata, mambobin hukumar kula da zaɓen shugabancin ƙasar Amurka sun yi zaɓe tsakaninsu domin tabbatar da amincewar Biden a matsayin shugaban ƙasar, ganin yadda Donald Trump ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen. Tabbacin sakamakon zaɓen da aka fitar a ranar 3 ga watan Nuwamban shekarar 2020 na jihohi 50 da kuma gundumar Columbia ya nuna cewa jam'iyyar Democrat ce ta ci wannan zaɓen da yawan ƙuri'u miliyan 81,300,000, wato kashi 51.3 bisa ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa, a inda kuma jam'iyyar Republican ta samu ƙuri'u miliyan 74,200,000, sai kashi 46.8 cikin ɗari na ƙuri'un gaba ɗayansu. Sakamakon dai ya tabbatar da Biden a matsayin wanda ya lashe zaɓen da yawan ƙuri'u 306 cikin ƙuri'u 538 waɗanda wakilan jihohin ƙasar suka kaɗa, yayin da shugaba Donald Trump ya samu ƙuri'u 232. Dokar zaɓen ta ayyana cewa ana buƙatar wanda ya ci zaɓen da ya samu ƙuri'u 270 daga cikin 533 na ƙuri'un da wakilan jihohin ƙasar suka kaɗa. Shugaba Joe Biden zai gabatar da jawabin godiya domin nuna murnar cin wannan zaɓen sakamakon tabbaci da hukumar kula da zaɓen ta bashi. Duka-duka iyakacin labarun kenan, amma kafin in yi sallama da ku ga bitar kanunsu. Kun ji cewa gwamnan jihar Zamfara ya samu lambar yabo na gwamnan da ya fi kowane ƙwazo a fannin yaƙi da ta'addanci. Haka ma mun ba ku labarin shugaban ƙasa Buhari ya yi Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai makarantar sakandare ta garin Kankara. Sannan kun ji labarin cewa manyan hafsan soji guda 20 ne gwaji ya nuna suna ɗauke da ƙwayar cutar annobar corona. A labaran kasuwanci da masana'antu, kun ji cewa gwamnatin tarayya za ta soma aikin gina gidaje 300,000. Haka ma a labarun wasanni, kun ji cewa Cristiano Ronaldo ya saka ƙwallaye biyu a raga a wasanni 100 da ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus.
Hukumar kula da zaɓen shugaban ƙasar Amurka ta ba da tabbacin Biden a matsayin wanda ya lashe zaɓen, duk da ganin yadda shugaba Donald Trump ya ƙi ya amince da sakamakon wannan zaɓe. Duka-duka iyakacin labarun kenan. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Alhaji Ibrahim Garba Tunau, da kuma shugaban sashen Hausa Alhaji Lawal Ismaila Galadima, a madadinsu duka, ni Nura Ibrahim Dosara da na karanto nake cewa sai an ku.